الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ko ga watan Sha'ban, 17 ne ko 18 ga watan Sha'ban, wata na takwas a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Karatunmu da ya gabata mun je ƙarshen Suratul Qasas. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi a farkon Suratu Al-Ankabut. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ta'ala ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jan kai. Alif lam mim. Allahu a'lam bi muradihi bidhalika. Ahasiban nasu ay yutraku, shin mutane suna tsammanin a ƙyale su, an ya qulu amanna, dan sun ce mun yi imani, wa hum la yuftanuna, kuma su ba za a jarraba su ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, haqiqa mun jarraba na gabanin su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, haqiqa sai Allah ya bayyana waɗanda suka yi gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibina, kuma haqiqa sai ya bayyana waɗanda suka yi ƙarya. Wannan sura ita ce Suratul Ankabut, ita ce sura ta 29 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Suratul Ankabut tana ɗauke da ayoyi 69, da ijma'in malamai babu saɓani a wajen lissafin ayoyinta. Kenan ijma'i ne cewa ayoyinta aya 60 ne da tara. Sannan al'ankabut, kalmar Ankabut tana nihin gizo-gizo. An sanya masurai suna Al'ankabut saboda ayar da Allah ta'ala ya ba da misali na waɗanda suka riƙi wani abin bauta koma bayan Allah, sai Allah ya buga misalin su da gizo-gizo da ya riƙi gida. Kamar yadda gidan gizo-gizo bai iya ba shi kariya, to haka ma waɗanda suka riƙi wani Allah suna bauta mai, shi ma bai iya tsare su, bai iya ba su kariya. Suratul Ankabut tana tattaunawa ne akan wato imani da kuma tabbatuwan shi. Duk irin jarrabawar da ta zo ga mai imani, to ya kamata ya tabbata akan imani. Ana domin imani yana haɗe da jarrabawa. Allah ta'ala yana jarraba masu imani domin a tantance waɗanda imaninsu na gaskiya ne da kuma waɗanda imaninsu na ƙarya ne, kamar yadda tun farkon sura ta nuna. Suratul Ankabut an rubuta ta da haruffa guda 4,200, an rubuta ta da kalmomi guda 982. Suratul Ankabut a makkiya ce a wajen wasu malamai, wasu kuma sun ce madaniya ce. Kusan maganganu guda biyar ke akwai akan wai ita makkiya ce ko madaniya ce. Magana ta farko shine waɗanda suka je akan cewa Suratul Ankabut makkiya ce, kuma wannan magana ita ta inganci. An rawaito haka daga Abdullahi ibn Abbas, an rawaito daga Muqatil, an rawaito daga Ikrima, an rawaito daga Ata ibn Abi Rabahin, an rawaito daga Jabir ibn Zaid. Allah ta'ala ya yarda da su kuma ya masu rahama. Dukkanin wa'annan sun ce Suratul Ankabut sura ce makkiya. Sannan akwai wanda suka ce Suratul Ankabut sura ce madaniya. Wannan ɗaya daga cikin wata riwaya da aka samo daga Ibn Abbas ya je akan haka cewa ma Suratul Ankabut madaniya ce. Haka ma an rawaito haka daga Qatada, Allah yi mai rahama, shi ma ya ce Suratul Ankabut madaniya ce. Magana ta uku shine waɗanda suka ce wato Suratul Ankabut sura ce wadda aka sabkar da ita tsakanin Makka da Madina. Kenan wannan shi kuma an rawaito daga Ali ibn Abi Talib.
Ya ce nazalat baina Makka wal Madina, hasabka ne tsakanin Makka da Madina. Magana ta huɗu shine waɗanda suka ce suratul Ankabut gaba ɗayanta makkiya ce, amma banda aya 10 a farkonta. Daga aya ta farko zuwa aya 10 suka ce wa'annan Madina aka sabkar da su, abin da ya saura kuma Makka. Magana ta biyar su ne waɗanda su kuma suka faɗi saɓanin haka, suka ce daga aya ta farko zuwa ta 10 wannan Makka aka saukar da su, kenan sauran kuma Madina. Kenan waɗannan su ne maganganun da ke da kwai na malamai, amma magana da ta hirin jayi shine cewa suratul Ankabut makkiya ce gaba ɗayanta. Kenan tana cikin surori waɗanda aka saukar da su a Makka, kuma duk wanda ya bibiyi salo na ayoyin da suke magana a Makka zai ga tana da irin wannan salon. Don haka suratul Ankabut sura ce makkiya a bisa zancen da ya yi rinjaye. An buɗe ta da bayan bismillah da alif lam mim. Alif lam mim kenan alifun da lamun da mimun, haruffa guda uku waɗanda Allah shi kaɗai ne ya san me yake nihi da waɗannan haruffan, kuma mun sha wuce ire-iren su a cikin farkon surorin da muka karanta a baya, wanda wasu malamai sun ce sunayen sura ne, wasu sun ce wato wasu sun ce an rawaito daga Ibn Abbas ya ce alif lam mim ma'anan shi ana Allahu a'lam, kamar da wannan mai bayanin tun farkon tafsirin suratul Baqara duka mun karanto shi. Don haka Allah ta'ala shi ya fi kowa sanin me yake nihi da waɗannan haruffan. Alif lam mim su biyar ne ko shidda surorin da aka buɗe su da alif lam mim, kamar suratul Baqara an buɗe ta da alif lam mim, Ali Imran an buɗe ta da alif lam mim, haka ma wannan surai da take gaban mu suratul Ankabut, haka ma suratu Ar-Rum an buɗe ta da haka, da suratul Luqman da suratul Sajada. Da haka waɗannan surorin su ne aka buɗe da alif lam mim da haruffa kuma guda uku uku. Sannan surorin da aka buɗe da kuraman baƙaƙe sura 30 ba ɗaya ne, wannan ɗaya ce daga cikinsu ita ma. Allah ta'ala ya ce a hasiban nasu, shin mutane suna tsammanin an yi turaku a ƙyale su, ay yaqulu amanna, don sun ce min yi imani, wa hum la yuftanuna, kuma su ba za a jarraba su ba. Anan Allah ta'ala ya yi tambaya wadda tambaya ta inkari ce. Kenan Allah yana yin musu ga waɗanda suke da wannan tunanin, waɗanda suke ganin cewa idan mutum ya ce ya yi imani kawai sai a ƙyale shi, shikenan babu wata jarrabawa. Wani malamai sun ce abin da ake nihi da a hasiban nasu, shin mutane suna tsammanin wasu mutane ne iyakantattu a Makka waɗanda suka yi imani suka yi zamansu a Makka, sai ‘yan uwansu suka rubuto musu saƙo suka ce masu dole sai kun yi hijira kun zo Madina sannan imanin ku yake tabbatuwa. Suka shirya za su yi hijira su zo Madina, sai mushrikan Makka suka bi bayan su suka kamo su suka maido su gida. Da suka dawo da su sai Allah ya saukar da wato ayan nan wurin yana bayanin cewa ai mutane dole sai an jarraba su. Da haka sai suka dawo karo na biyu suka ce to yanzu za mu tafi, duk wanda ya bi mu za a yi yaƙi. Da mashirikai suka bi su karo na biyu sai aka yi yaƙi, suka kashe wasu daga cikinsu, wasu kuma suka tsira suka sami isa. Don haka wannan ayar ɗaya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani masu yawa waɗanda suka nuna cewa Allah sai ya jarraba masu imani. A hasiban nasu an yutraku, shin mutane suna tsammanin a ƙyale su, an ya ƙulu amanna, domin sun ce min yi imani, wa hum la yuftanun, kuma su ba za a jarraba su ba. Nan alfitina ma'ananta al-imtihan wal ibtila, jarrabawa. Kenan Allah ta'ala yana nihin ba yayyuwa don mutane sun ce sun yi imani kawai Allah ya ƙyale su. Kamar yadda ya ce ma kana Allahu li yadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce am hasibtum an tutraku wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa lam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija wallahu khabirun bima ta'malun. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u waz-zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i. Da ayoyi daban-daban waɗanda Allah ta'ala ya ɗauki alƙawari duka cikin su cewa sai ya jarraba masu imani. Don haka jarrabawa dole ne.
In dai mutum yana da imani, to ya jira jarrabawa. Dole ne sai Allah ya jarraba shi da bala'i da fitina. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Ayoyi da yawa ana Allah ta'ala ya ce wallahi sai an jarraba ku. Wani lokaci jarrabawa cikin dukiyanku, la tublawunna fi amwalikum, sai an jarraba ku a cikin dukiyanku, wa anfusikum, sai an jarraba ku a cikin kawunanku, sai an jarraba ku alaƙa ku da sauran kafirai, su ɗora gaya muku magana wadda za ta tada muku hankali ko ta ɓata muku rai. Allah ta'ala ya yi alƙawalin sai ya jarraba masu imani. To wannan jarrabawai da Allah ya ɗauki alƙawalin zai yi ma masu imani hawan hawanci, ta wani tahi wani tsanani, ta wani tahi zama bala'i akan ta wani. Amma gwalgwadon matsayin mutum a wajen Allah, gwalgwadon ɓaɓɓakekiyar jarrabawar da yake haɗuwa da ita. Idan mutum shi ba kowa ba ne wajen Allah, sai a mai ƴar ƙarama. Amma idan yana da matsayi a wajen Allah, to sai ya ga jarrabawa mai girma ta zo mashi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da cewa wanda ya fi kowa girman jarrabawa su ne annabawa. Ashaddun nasi bala'an al'anbiya, waɗanda suka yi mutane tsananin haɗawa cikin bala'i da jarrabawa su ne annabawan Allah. Shi yasa wasu daga cikin magabata in suka ga sun haɗa cikin jarrabawa da matsala, sai su ɗora farin ciki suna murna, saboda sun san da cewa gwalgwadon matsayinka, gwalgwadon fitina da jarrabawa wadda za ka haɗuwa da ita. Shi yasa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa haɗuwa da jarrabawa. Ya karanta tarihin manzon Allah sallallahu zaka ji cewa babu wani ɗan adam wanda ya haɗu da bala'i da cuta da kunci na rayuwa iri-iri irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duka ya shanye ya daure, har ma yake samun damar yayi murmushi. Akwai wanda cikin jarrabawar da Allah ya yi wa annabi, in aka ba guda baka ƙara dariya haka mutu wataƙila. To amma ka dibi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda juriya da haƙuri, irin jarrabawar da ya haɗu da ita a rayuwar shi. Amma gaba ɗaya kuma wani ma ya ce kullum ya gane shi cikin mulmushi yake kullum cikin. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zazzaɓi, sai wani sahabi ya zo ganin shi, ya ce ko da na aza hannuna, yana lullaɓe da bargo, ko da na aza hannuna sai na ji hannuna ya ɗauki zahi. Ana zahin jikin nashi ya fito har da bargon ma in ka taɓa za ka ji shi saman bargo. Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan irin tsananin rashin lahiya da kake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mashi, eh haka ne, mu annabawa dama Allah na lullumka mu zazzaɓi limki biyu. Sai ya ce kenan lada biyu kuke samu. Sai ya ce haka nan ne, ai babu wani bawa wanda Allah zai jarraba shi da wani bala'i. Manzo Allah ya ci gaba da yi mai bayani. To don haka gwalgwadon matsayin mutum da girman shi, gwalgwadon bala'i da fitina wadda take tunkaro shi. Wata rana Isa ibn Maryam alaihi salam yana tare da mutumin shi, akwai wani makusancin shi wanda yana cikin mataimakan shi, manya-manyan mataimakan shi masu kama mai wajen da'awa da wajen yada addini da wajen hidima ga addini. Kawai ran nan wannan mataimakin nashi sai ya hau dabba zai ɗanyi wata tahiya. Akan hanya sai Allah ya turo wani zaki daga cikin zakuna kawai ya canye shi. Annabi Isa ya ce, ya Allah, yanzu wannan bawan Allah mutumin kirki wanda yake kama mana wajen addini, yake kama mana wajen da'awa, babban mataimaki na wanda ko tahiya na shi nake bari da jama'a ya kula da su, Allah shi zaka bari wata dabba daga cikin dabbobinka su canye shi? Sai Allah ya ce ma Annabi Isa, ya kai Isa, wannan mutumin yana da matsayi mai girma, na rubuta shi zan bashi wata daraja mai girma. To na kalli ayyukan da sai yake aikatawa ba su iya sa ya samu wannan daraja, shi yasa na jarraba shi da wannan mugun abin dan ya da samun waccan daraja. Don haka wanda ya fi kowa girman hatsari da faɗawa cikin matsala, to shine ya fi kowa girman daraja da matsayi wajen Allah. Allah ta'ala ya ce, shin mutane suna tsammanin an yi turaku a ƙyale su, an ya ƙulu amanna, domin sun ce mun yi imani, wa hum la yuftanun, kuma su ba za a jarraba su ba? Dole sai an ga jarrabawa, domin da jarrabawan nan ne ake tantance wato wanda imanin shi na gaskiya ne ya tabbata ya dankare a zuciyan shi, da kuma wanda imanin shi sama-sama ne, da ya ji bugu guda yanzu ya kafirci. Walaqad fatanna alladhina min qabli, Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun jarraba na gabaninsu, na gabanin mu an jarraba su.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin waɗanda aka jarraba na gabaninmu. Yanzu wannan misalin da na bado shi ma yana cikin waɗanda aka jarraba na gabaninmu. Wata rana wato Khabbab ibn al-Arat ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullahi, ala tastansiru lana, ala tad'u lana? Sun tar da manzon Allah ƙalƙashin inuwar Ka'aba ya yi matashin kai da wani bargo. Sai suka ce mashi, ya ma'aikin Allah, yanzu ba za ka roƙa mamu Allah ya ba mu nasara ba? Ya ma'aikin Allah, ba za ka yi mamu addu'a ba? Ba ka ganin halin da muke ciki, mushrikai suna ta cutar da mu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe zaune, ya ce masu, qad kana man qablakum yu'ta bir rajul fayuhfaru lahu hufratan fil ard fayuda'u al minsharu ala mafraq ra'sihi thumma yunsharu hatta yaqa'u shiqqa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, na gabanin ku sun kasance ana kawo mutum a jawo shi a yi rami a sanya shi cikin raman a rihe shi, sai a zo a zazzarto bisa kan shi, a ɗora yanka shi, yana kallo yana ji yana gani ana yanka shi har sai rabin shi ya faɗi, ɗaya nan ɗaya nan. Manzon Allah ya ce, ma ya sudduhu zalika an dini, amma wannan azabe ba ta iya kange shi akan riko da addinin shi. Sai manzon Allah ya ce masu, fa wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr, na rantse da Allah sai Allah ya cika wannan al'amarin na addini, hatta yasira rakibu min San'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanami walakinnakum tasta'jilun. Manzon Allah ya ce sai Allah ya cika lamarin addinin nan har sai mutum ya ɗora tahiya daga wato garin San'a zuwa Hadramaut cikin Yaman, yayi tahiyan shi hankalin shi kwance, bai jin tsoron wani kafiri ko wani mushriki, bai jin tsoron kowa sai Allah, sai kawai ji tsoron wato kura ka ta zo ta canye mai dabbobi. Manzon Allah ya ce wannan addinin sai Allah ya cika shi, duk bala'in da kafirai suke ko sun so ko sun ki, walakinnakum tasta'jilun, sai dai ku kuna gaugawa ne cikin al'amarin. Kenan Allah ta'ala ya jarraba mutane gabaninmu. Manzo Allah ya ba mu labarin cikin waɗanda aka jarraba gabaninmu akwai wanda ake yanka su da zartu, kamar yadda ya faɗi haka cikin hadisai daban-daban. Don haka Allah ya ce walaqad fatanna allazina min qabli, haƙiƙa mun jarraba na gabaninsu, fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, haƙiƙan sai Allah ya bayyana, fala ya'lamanna Allah ana wurin fala yubayyinanna Allah shine ma'anar shi. Haƙiƙa Allah sai ya bayyana, domin tun kan Allah ya halicce su ya riga ya san me za su yi, kuma ya riga ya san munafiki da kafiri da mummuni. Don haka fala ya'lamanna ma'anan shi fal yubayyinanna Allah, Allah sai ya bayyana allazina sadaqu, waɗanda suka yi gaskiya a cikin imani, ya zama imanin su imani ne na gaske, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma Allah sai ya bayyana waɗanda suke masu ƙarya, wanda su imanin su na ƙarya ne, da sun sha wuya kafircewa suke yi. Na'am.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati, ko waɗanda suke aikata munanan ayyuka suna tsammanin an yasbiquna, za su gajiyar da mu. Sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa yayi muni. Man kana yarju liqa Allah, duk wanda ya kasance yana fatan haɗuwa da Allah, fa inna ajalallahi la'at, to lalle lokacin Allah mai zuwa ne. Wa huwa sami'ul alim, kuma shine mai ji masani. Wa man jahada, kuma duk wanda yayi ƙoƙari, fa inna ma yujahidu li nafsi, to lalle ne kawai yana ƙoƙari domin kanshi. Inna Allaha laghaniyun 'anil alamin, lalle Allah mawadaci ne game da halittu. Allah ta'ala ya ce am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna, ko mutanen da suke aikata miyagun ayyuka, wanda suke aikata munanan ayyuka na sabon Allah da shirka, shin suna tsammanin an yasbiquna, ai an yafutuna wa yu'jizuna, suna tsammanin za su kubce mamu, za su gagare mu? Sai Allah ta'ala ce to in haka suke tsammani, sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa yayi muni. Domin yi ma Allah mummunan zato kadai Ya ishi mutum ya sha kashi a lahira. Domin wasu kafirai Allah zai sa a masa azaba, ƙarshe sai ya ce dalilin zaton da kuka ma Allah mummuna ne. Wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin. Don haka wato Allah ta'ala baya son munana mai zato. Don haka ya ce sa'a ma ya hukumun, abin da suke hukumtawa na zaton da suke cewa za su gagare Allah ko za su kubce ma Allah ko shi kenan sun sha lalai in suka shibka iskancin su ba abin da zai faruwa, to wannan Allah ya ce hukuncin nasu yayi muni. Man kana yarju liqa Allah, duk wanda ya kasance yana ƙaunar haɗuwa da Allah, yarju ma'ana yuhibbu ko yuridu, kamar yadda muka fassara shi a ƙarshen suratul kahfi cewa ana fassara yarju da ma'anar yuridu, ana fassara yarju da ma'ana arraja kenan, ma'ana ya khafu, ya khafu liqa Allah, duk wanda yake jin tsoron haɗuwa da Allah, duk wanda yake ƙaunar haɗuwa da Allah, duk wanda yake fatan haɗuwa da Allah. Man kana yarju liqa Allah fa inna ajala Allah al'at, to lalle lokacin da Allah ya sanya na haɗuwa da shi mai zuwa ne, babu shakka zai zo, kuma lokaci da an ambace shi an gama. Don haka Allah ta'ala ya ce wa huwa sami'ul alim, kuma shine mai ji kuma shine masani, yana jin maganganun da bayan shi suke faɗi kuma yana sanar da su, ya san kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda yake ƙaunar haɗuwa da Allah sai Allah ya ƙaunaci haɗuwa da shi, wanda kuma yake ƙyamar haɗuwa da Allah sai Allah ya ƙyamanci haɗuwa da shi. Sai Aisha ta ce ya ma'aikin Allah, ana nihin ƙyamar mutuwa shine ƙyamar haɗuwa da Allah? To ai kawai gaba ɗayan mu muna ƙyamar mutuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba haka ba ne yake Aisha, shi bawan Allah nagari idan ya aikata aiki mai kyau sai ya ƙaunaci haɗuwa da Allah don ya samu sakamako mai kyau, sai shi ma Allah ya ƙaunaci haɗuwa da shi. Shi kuma mugu ya san abin da ya aikata, don haka ba zai ƙaunaci haɗuwa da Allah ba. Man kana yarju liqa Allah fa inna ajala Allah la'at wa huwa as-sami'ul alim. Wa man jahada, kuma duk wanda ya ƙoƙari a wajen biyayya ga Allah, wanda ya ƙoƙari a wajen tsare dokokin Allah, fa inna ma yujahidu li nafsi, to lalle ne wannan ƙoƙarin yayi shi ne domin kanshi. Kamar yanda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisul qudsi ya tabbatar, Allah ta'ala ya ce ya ku bayina, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljannunku za su tattaruwa su zamo irin zuciyar mutum guda wanda ya fi kowa tsoron Allah. A zaɓi duniya wanda ya fi kowa tsoron Allah sai kowa ya zama irin shi. Allah ya ce wannan bai ƙara komi a cikin mulki na. Komi wannan bai ƙara. Kuma da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljannunku gaba ɗaya su taru su zama zuciyansu irin zuciyan mahi fajircin mutane ne a cikin bayan Allah, a samu wanda ya fi kowa zama fajiri sai kowa zama irin shi, a yi ta shaidanci, a yi ta iskanci, a ta saba ma Allah. Allah ya ce wannan bai rage komi cikin mulki na. Don haka wanda ya yi alheri kan shi yama, wanda ya munana kan shi. Allah ta'ala ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi inna Allah laghaniyyun 'anil alamin. Lalle Allah mawadaci ne game da talikai, Allah ya wadatu game da bayan shi, baya da wata buƙata zuwa gare su. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ya ce wallazina amanu, kuma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, haƙiƙan za mu kankare masu munanan ayyukansu, wala najziyannahum, kuma haƙiƙa za mu saka masu ahsanal ladhi kanu ya'malun, da mahi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Wa wasainal insana, kuma mun yi ma ɗan adam wasici, biwalidaihi, game da iyayen shi, bi husna, ya kyautata musu.
Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, idan suka takura ka domin ka yi mana shirka da abin da baka da masaniya akan shi, fala tuti'huma, to kar ka yi masu da'a. Ilayya marji'ukum, zuwa gare ni ne makomar ku take, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai in ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ta'ala ya ce wallazina amanu wa amilus salihat, kuma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai. Al'iman ya kumshi yin imani da dukkanin abin da ake imani da shi, tun daga imani da Allah, da imani da manzannin shi, da imani da littafan shi, duka ya kumshi haka a lokacin da aka ce wallazina amanu, kana waɗanda suka yi imani da dukkanin rukunan imani, wa amilu salihatu, kuma suka aikata ayyuka na gari. Malamai sun ce ayyuka ba su zama kyawawa na ƙwarai sai in sun dace da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Idan sun kauce makarantar wanshi to ba nagari ba ne, nagari ne. Lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, Allah ya ce hakikan za mu kankare masu munanan ayyukansu, ana za mu yahe masu kurakuransu. Dalilin imani da aikata ayyuka na ƙwarai sai Allah ya ta yahe maka zunuban da baka ma tuba ba kuma baka ma san ana kankare masu ba, sai ka wayi gari a lahira ba zunubai. Kamar yadda hadisan manzo Allah sallallahu da dama suka nuna cewa ana yahe ma mai imani ko cikin wasu ibadoji da yake aikatawa. Wala najziyannahum, Allah ya ce kuma haƙiƙa za mu saka masu ahsan alladhi kanu ya'malun, da mahi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Idan mutum ya kyauta ya aikata kyaukyawa, to sai Allah ya saka mai da mahi kyau. A san mahi kyau ta hi kyaukyawa. To ahsan alladhi kanu ya'malun. Wa wasayna al-insana, Allah ya ce kuma mun yi wa dan adam wasici biwalidaihi game da iyayen shi. Abinda ake nihi da wasiya shine umarni mai ƙarhi, umarni wanda aka ƙarfafa shi, aka jaddada shi, shi ake cewa wasiya. To Allah ya ce yayi wasiya ga ɗan adam biwalidaihi game da iyayen shi bi husna, ya kyautata masu. To kaga wannan ɗaya ce daga cikin ayoyi da yawa wanda suka maimaitu. Allah ta'ala yana umarni da a kyautata ma iyaye. Don haka duk mutumin da baya kyautata ma uwayen shi, to kai tsaye baya tare da Allah. Kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce ya tabbatar da hushin Allah yana tare da hushin iyaye, yardan Allah kuma tana tare da yardan iyaye. Duk mutumin da yake ƙoƙarin sai iyayen shi sun yarda da shi, to yana da hankali da basira domin neman yarda Allah ne yake. Duk mutumin da bai damu ba akan iyayen shi su yi fushi da shi, to wannan mutumin yana da duhun kai kuma ba musulmin ƙwarai ba ne idan shi musulmin ne, domin saboda dole ne musulmin ƙwarai ya nemi yardar iyayen shi. Kuma iyaye sun hi gaban ka masu haɗa ko ka masu tsawa. Saboda haka addinin musulunci Allah ta'ala ya ce fala taqul lahumu uffin, kar ka ce masu uffin. Uffin kuma ƙaramar kalma, mahi ƙaramcin kalma wadda take nuna gajan haƙuri ita ce uffin. To Allah ce kar ka faɗa ma iyaye haka. Wannan ayai wasu malaman tafsiri sun ambata cewa ta sauka ne akan Sa'ad ibn Abi Waqqas, yardan Allah ta tabbata a gare shi, a lokacin da ya zo yan musulunta ya karɓi addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mamashi ta samu labari, ‘yan gulma da ‘yan guncuru tsoma suka je suka bata labarin cewa ai Sa'adu yana can ya lalace, ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da ya zo gida sai ta ce mai ta samu labarin wani addini da ya shiga. Ya ce eh haka nan ne. Sai ta ce to billahi lazi ko dai ka baro wannan addinin ko ka bar shi ko kuma ba ni ba kai, kuma ban ƙara cin abinci har sai na mutu, don a ɗora aibanta ka, a ɗora gayi bayan na mutu ana cewa ga wanda ya kashe uwar shi nan wurin, ana nuna ka mutane na maka tur da Allah wadai. Sa'ad ibn Abi Waqas tun kamin ya musulunta dama mutum ne wanda yana kulawa da tsohuwan shi, yana mutunta ta, yana nuna mata ƙauna. To kuma yanzu ga ta tazo da wannan babban magana. Sai Sa'ad ibn Abi Waqas ya koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba manzon Allah labari. Sai aka saukar da wahayi, manzon Allah ya karanta mai wannan ayi. Allah ta'ala ya ce yayi wa ɗan adam wasici ya kyautata ma iyayen shi. Wa in jahadaka, amma idan iyayen nan naka wato suka takura ka litushrika bi, dan ka yi mani shirka, ma laisa laka bihi ilmun, ka haɗa ni da wani ka ce daidai muke, shi ma abun bauta ne, abin da ba ma ka da ilimi akan cewa yana daidai da Allah ko ya cancanci Allahntaka, fala tuti'huma, to kar ka yi masa da'a. Kaga ba a ce ba a sai ka yi hikima, a ka masa da'a kawai aka ce. Na san wani sai ce a hey hikima, eh in kana da hikimai i, amma in babu hikimai to ba ai, domin iyaye suna da haddi ko biyayya ga iyaye tana da iyaka.
Iyakanta shine kar ta shiga gonar Allah ko ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da zaran uwa ta yi tsaye ta ce na in dai ni na haife ka, to ba nisan kana aikata kaza, kuma kazan nan Allah ne ya ce ayi ko Annabi ya ce ayi, to nan ba ka biye ma uwa. Ba daidai ba ne mutum ya biye ma uwar shi jahila ta hana shi bin Allah ko bautar Allah. Wannan kuskure ne. Don haka Allah ya ce fala tuti'huma, kar ka yi masu da'a a nan wurin. Da Sa'ad ya ji ayan nan, ka san balarabe ne, ya gane da kyau yadda larabcin yake ni. Kawai sai ya komo gida, sai ka fitar da uwar shi ga rana, wai ta kwance kitson ta, ta hige gashin ta, ta ce ba ta ƙara shiga rana, za ta ci gaba da zama inuwa, ba ta ƙara cin abinci, duk wanda ya wuce bisa hanya zai ɗora yi masa tur da Allah dai. Ya lallashe ta ya ce mamma ki ci gaba da cin abincin ki. Ta ce ina, ai ba ita ba cin abinci ba, ita ba shan abin sha. Aka yi kwana ɗaya, yini ɗaya da dare ɗaya, bata ci komi bata sha ba. Tsohuwa ta sha wahala. Aka ƙara yini na biyu. Da aka yini na biyu sai Sa'ad ya zo ya same ta. Ya ce kin ga addinin da nake ya mamma? To na rantse da Allah, inda a ce rai 100 gare ki su ɗora hita ɗaya bayan ɗaya ina kallo, wallahi sai sun ƙare, amma ba zan bar wannan addinin ba. Don haka mamma ki ci gaba da cin abincinki, ki ci gaba da shan abin shanki, ki daina wannan abin. In dai da in bar wannan addini ne to ba zan bar shi ba. To wata riwaya an ce ita uwai ta musulunta ita ma. Kawai daga nan ta gano kai wannan lamari yana da girma ƙwarai, ashhadu an la ilaha illallah. Ita ma kawai sai ta furta kalmar shahada ta musulunta. Domin dama wasu wasu ne suke zuga wasu. Haka wasu kawai zai je ya same kai ce kai wane yanzu kai da ranka da lahiyarka da ranka kake kallon ɗanka ya aza gemu, ko kai da kanka ba ka da geme ba. A ce kamar ɗanka ya aza gemu haka. Sai zo yana wani kawai katon banza zo yana hure mai kunni, wai kana gani ɗanka ya aza gemu, wai ya aza. Aza shi ne ake hudawa ne yake, ko ɗokowa ne ake aza shi. Yanda ka san ɗiyarka budurwa in nono ya huto mata baka cewa zai cire shi, ya za a yi uwarki da nono ke da nono. To haka nan ne bai kamata ba idan ɗan ɗanka geme ya huto mai kace mai ya aske shi, domin ba shi ya huddo shi ba. Ya cewa an aza geme ya aza azawa ne ake. To wanda ya aza azawa ne ake ya sauƙi, ba azawa ba ne, hutawa ne yake shi geme. Kuma idan ya fito Allah ne ya huddo shi, kuma annabi ne ya hana a kace shi ko in ya fito ya ce kar ku aski, ya ce waffirul lihiya, ku bar geme ya ci kai taru. Saboda haka akwai mutanen da kan da addini suke faɗa. Wani mutum saboda fa da kiki ne yana da duhun kai, wallahi ya gano ɗan da Allah ya bashi yana mai biyayya 100% kuma yana nuna mai ƙauna. Domin duk wanda ya fahimci sunnar Annabi Muhammad sallallahu dole ne ya zama yana mutunta iyayen shi. Kiri-kiri ya ga ɗan nan yana mutunta shi fiye da sauran ɗiyan shi, amma sai wasu 'yan ziga su zo su ziga shi. Nuna mai ya za a ka kyala ɗanka ya lalace. Kawai ya zo da wani ɗan gemun iskanci ya aza geme kamar bunsuru ko waye sai tun izgili kawai sai ya kumbura. A ran nan sai ya haɗa da ɗan shi dalilin wai yana jayayya dole sai ɗan ya bar biyayya ga Annabi ya zo ya mashi biyayyar shi. To a nan ba haƙƙin uba ba ne, ba haƙƙin uwa ba ne ba. Haka in uba ya ce dole sai ka yi wani abu wanda shi kuma abun Allah ya hana a yi, to baka bai masu. Uwa ce take neman dole sai ka yi shirka. Kun san akwai iyaye wanda suke cewa wai su 'yan gargajiya ne. In aka ce a ɗar malayu ba kyau, sai ya ce a mu dai a gargajiyance muna ɗaurawa, can ku je ku yi ta izalarku. Haka sai su ɗore izgili ma da abin suna maida shi abin wasa. Ba su san cewa ba addini ne wannan, jallayi ne, ba wasa nan wurin, ba a tattaunawa a kan shi. Ba ma sai su zo su suna wasa da abin suna maida ba na galaya, wai jan shi ne suke su gani shi ɗan izala. To ai ba izalanci ba ne, musulunci ne fil. In dai madaran musulunci za ka yi ba tsaki ba, in dai madaran musulunci za ka yi tsantsa wanda babu garwaye, to dole ne ka zamo kana tsoron shirka. Duk abin da ya yi kama da shirka to kana taka tsantsan da shi. Ko da bai iya tabbatuwa shirka ba, inda ya yi kama da shi za ka yi nisa da shi. Don haka dai a taƙaice iyaye biyayya gare su dole ne ga duk musulmi ɗa mai hankali, amma sai dai biyayya gare su tana da iyaka. Idan uwa ta yi tsaye ta ce dole sai ka bar wani abu wanda kai kau ka fahimci Allah ne ya ce a yi, to nan ba haƙƙinta ba ne, haƙƙin Allah yana sama ga haƙƙinta. Idan uba ya yi tsaye ya ce dole sai ka bar wani abu wanda shi abin Allah ne ya ce a yi, to nan ba haƙƙin shi ba ne ba.
Amma inda babanka zai ce dole sai ka malmalo duci daga gabacin Maraɗi ka kai shi yammacin Maraɗi, dole ka je ka yi ta yi iya ƙoƙarinka. In yana malmaluwa ka malmala, in ba ya malmaluwa ka ɗauka da guntu-guntu, dole ne nan ka mai ɗa'a. Idan babanka ya ce wannan gidan nashi yake so ka ɗauke da birgi-birgi, dole ne ka ɗauke shi domin ba sabon Allah ba. Amma duk abin da ya zamanto haƙƙi ne na Allah, to wannan ba hurumin uba ba ne ya zo ya ce zai jaya. Don haka uba ɗan gargajiya ko ɗan bid'a, in dai yana da hankali, ba zai taɓa ja da ɗan shi ba ɓangaren abin da ya shafi addini. Kai ka gano kai gargajiya kake, ba karanta kai ba, kawai da ka buɗe ido ka ga iyayenka suna yi, kai ma sai ka ci gaba da yi. To he ɗanka shi ya yi karatu, ba za ka taɓa yarda ba ka ja da shi akan wani abu. Ba mai hankali wani ke magana. Amma idan akwai tawaya, to za ka same shi wata rana da jahilcin shi ya zo yana son ma wai ya yi discussion da ɗan. Ya ka ya na gani shi ita kana aikata kaza kaza, ka san ni ba na san iskanci, da haka kawai da karmashi da faɗa. To kaga wanga uba sai dai a yi shiru a kalle shi ya kare a bashi haƙuri. Amma kuma a ci gaba da yi, ko bari za a yi? Ba a bari. In Allah ya ce a yi, an kafa yi kenan, sai dai mai mutuwa ya mutu. Don haka wannan aya ƙararratar raba gardama cewa iyaye za a masu biyayya. Allah ma ne da kanshi ya yi wasiya ga ɗan adam ya yi haka. Ko ina za a masu biyayya sai waje ɗaya, shine lokacin da suka yi gwagwarmaya da tsarin Allah. Nan ba za a musu biyayya ba. Don haka wato wannan kisa ta Sa'ad ibn Abi Waqqas akwai darasi mai girma a cikinta. Don haka in babanka yana aikata wasu ayyuka na shirka, sai ya aike ka ya ce ka je ka yo mai shirka, ba za ka yi ba, domin shirka sabon Allah ne. Wasu na cewa in kana da hikima ka san hikimar da kai baka yi ba, in kuma baka da hikima to kawai ya halatta ka ce baka yi. Domin Allah cewa ya fala tuti'huma, kar ka yi masu da'a ko? Naka cewa baka yi, cewa in dai kaza ne, ni wannan na san Allah ya haramta ba zan yi ba. Wannan kirikiri in mutum ya fito ya faɗa baban shi, ba a cewa ya mai rashin kunya. Ya ce kaza Allah ya haramta kaza, ni ba zan yi ba baba. Domin Allah cewa ya fala tuti'huma. Don haka in mutum ya gano mahaihiyar shi tana tursasa shi akan aikata sabon Allah, ko mahaihin shi yana tursasa shi akan aikata sabon Allah, to in yana da mu'amala mai kyau wadda za a yi ba tare da an samu matsala ba, yayi. In kuma ba ya da, to yaki. Allah ta'ala ya ce ilayya marji'ukum, zuwa gare ni ne makomako take. Kenan da kai da mahaifan naka duka za ku dawo zuwa gare ni, inji Allah. Fa unabbi'ukum, sai in ba ku labari bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. To idan mutum ya biye ma mahaifan shi aka saba ma Allah, shi yana wato tsananin ganin girman su, ba su iya sa shi abu ya kiya, don haka suka sa shi saɓon Allah ya aikata. To akwai yiwuwar ranar alkiyama Allah ya halarto da shi da su duka a cikin wuta, domin wannan ba hujja ba ce. Kuma Alkur'ani ya nuna cewa duk wanda ma ya ma wani babba da'a akan sabon Allah, to ranar kiyama ci ne ma juna albarka za su. Da haka akwai hatsari idan yana cikin ma taimakon mahaifan naka ka ki aikata abin da suka saka na sabon Allah, domin ka taimake su. In kaukace a kai ba yayyuwa iyayenka su saka, sai dai ka saba ma Allah. To in ka ci gaba da yi har ka mutu, Allah ta'ala yana iya maka uquba da kai da iyayen ya hukunta ku. Shi yasa ƙarshen aya ya ce ai da kai da su duka zuwa gare ni ne za a dawo da ku, kuma in ba ku labarin abin da kuka aikata. Abin da muka karanta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada. Kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu su, ya nuna mu su mu gyara. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala.
Na kuma akwai tambayoyi na wancan satin da ya gabata. Tambaya ta farko ke cewa malam, su wane ne ake ce ma 'yan shi'a? Kuma malam, su wane ne ake ce ma sufaye?
Waɗanda ake ce ma 'yan shi'a wasu jama'a ne waɗanda wato suna da tarihi mai tsawo, lokaci ba isa a karanta tarihinsu. Amma dai a taƙaice 'yan shi'a wasu jama'a ne da suke raba kansu daga cikin jama'o'i na musulunci. Suna ganin su ma wata runduna ce daga cikin rundunoni na musulunci, wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin musulunci, amma kala-kala ne. Ibn Taymiyyah yana cewa shi'a, kasusuwan shi'a sun kai kusan 22, don haka kashi-kashi ne shi'a. To daga cikinsu akwai, daga cikin kashinsu akwai kason da su suna cewa masoya Ahlul Baiti ne.
To cikin masoya ahlul baitin su ma sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suke bautar Ahlul Bait kin ma, akwai kuma wanda suke tsananin son Ahlul Bait fiye da kowa. Wancan kashin na farko wanda suke bautar Ahlul Bait, kamar irin su Ali bin Abi Talib, kaga yana cikin Ahlul Bait ko, kamar irin su Fatima tana cikin Ahlul Bait, kamar irin su Hassan, irin su Hussein, kamar irin su Al-Baqir, kamar irin su wato da dai sauransu. To suna tsananin wato biyayya gare su hatta kai suna bauta masu. Masu bautar Ahlul Bait su ne zaka ji ko haɗuwa mutum zai sai ya ce ya Hussein, ya kira Hussein. Masu bautar Ahlul Bait su ne wanda zaka ji duk in bala'i ya tunkaro su su dora cewa ya Hussein, ya Hussein. Kaga ba Allah suke kira ba ko, Ahlul Bait suke kira. To tun lokacin Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib gaban idan shi wani ya kalle shi ya ce kai Allah ne cikin su. Da haka shi'a ba wai yau ba ne ta fara ko jiya, ta jima tun da kwai sauran ma khulafa'ur rashiduna. Dan haka wuce iyaka ne wajen nuna wa Ali ƙauna shine ya janyo wato shi'anci. Dan haka tun lokacin Ali bin Abi Talib, wani Ali yana jin labarin wasu suna cewa shi Allah ne, har sai kai suna faɗi gaban shi. Ƙarshe sai ya kama su, yasa aka kunna wuta, ya ce lamma ra'aytul amra amran munkaran ajjajtu nari wa da'awtu qumbara. Da na ga al'amarin nan al'amari ne mai muni, sai na kunna wuta ta na kira Qumbaru bawan shi ya kama mai. Duk wanda ya ce shi Allah ne sai tulla ya ciki, saboda taurin kai. Wasu in an kamo su za a tulla su, yaya kuna na akan aqidan ku? Sai wani ya ce yanzu ma na da gano kai Allah ne, domin ai ba mai azaba da wuta sai Allah. Sai a jefa kahuri ciki ya ƙone. Don haka akwai waɗanda suka wuce iyaka wajen Ahlul Baiti, suka ce su alloli ne, kuma suka ce Ahlul Baiti sun san gaibi, don haka suna da ilimin gaibi. Amma suna cewa wai cida in ka ji ana cida lokacin damuna wai murya Ali ibn Abi Talib ne yana nan cikin gizagizai. To kaga ai abin ya zama munanawa ma da aibantawa da sauransu. To akwai kuma cikin yan Shi'a waɗanda su ba su bautar Ahlul Bait, sai dai suna wuce iyaka wajen ƙaunarsu. Su wancan kason na farko babu kwankwanto cewa duk mai wannan aƙida kafiri ne, ko da yana maimaita kalmar shahada kullum sau dubu goma goma, to kafiri ne inda yana da wannan aƙida cewa Ahlul Bait sun san gaibi kuma su ya kamata a bauta ma, a iya kiran su lokacin tsanani, da wannan kafirci ne ba addini ba. Su kuma waɗannan wanda kawai ƙaunar Ahlul Bait ce suke sun wuce iyaka, wannan ba a ce masu kafirai, sai dai sun wuce iyaka. Wannan wuce iyakan nasu da suka yi bid'a ce, shi kuma bid'a ba duk wanda ya bid'a ba ne ya bar musulunci. Sannan cikin 'yan shi'an nan akwai waɗanda su kuma suke zagin sahabbai. Aga masu zagin sahabbai irin musamman manyan sahabbai ma irin su Abubakar Siddiq da Umar bin Khattab, suna zagin su, suna cewa sun yi ridda sun bar musulunci bayan rasuwar manzo Allah sallallahu da sauran maganganun da suke faɗi miyagu a kansu. To su waɗannan su ne ƙarshe wajen bid'a. Inda kana neman 'yan bid'a batattu na ƙarshe, to waɗanga daga su sai point. Amma su kafirai ne ko ba kafirai ne ba, to nan malamai sun yi saɓani, malaman musulunci sun yi saɓani, wai duk ɗan shi'an da yake zagin sahabbai musamman manyan sahabbai yana zama kafiri? Sai wasu malamai suka ce in dai cikin sahabban ya kai ga zagin khulafa'ur rashiduna irin su Abubakar da Umar, to wannan ya kafurta. In kuma bai kai ga zagin wa'annan guda hudun ba, wasu dai sahabban ne daban yake zagi, to ba lalle ba ne ya kai shi ga kafirci, sai dai ya aikata zunubi mai girma, banna ce mai girma. Cikin waɗanda suka yi fatawan cewa mai zagin sahabbai kafiri ne akwai Imamu Malik ibn Anas. Imam Malik ya yi fatawa, kuma fatawan shi ya ja ayar Qur'ani, ya ce ayar Qur'ani Allah ya ce li yaghiza bihimul kuffar, Allah ya huddo sahabbai ne dan ya bakanta wa kafirai rai da su. Kenan duk wanda sahabbai ke baya haushi ya ce kafirai ne, dalilin wannan aya. Da haka Imam Malik shi yana ganin kafirci ne. Wasu kuma malaman sun ce a bai zaɓe kaiwa ga kafirci, Allahu a'lam. Don haka dai shi ɗan Shi'a kala-kala ne, ba kala ɗaya ba ne, jama'a jama'a ne, kuma aƙidunsu daban-daban ne. Akwai wanda aƙidunsu suna kaiwa ga kafirci, akwai kuma waɗanda ba su kaiwa ga kafirci, sai dai kawai ɓata ne mai girma, wasu kuma bid'a ce suka yi. Na'am. Daga cikin mahi sauƙi a cikin ƙungiyoyin Shi'a akwai waɗanda ake ce ma azzaidiyya. Su waɗannan suna cikin mahi sauƙi, wanda su Zaidiyya ba masu zagin sahabbai, suna ma cewa radiyallahu anhu. Na'am.
Na'am.
Tambayar ta gaba ce, malam, na zo
Ka ce kuma cikin tambaya waccan ta farko akwai Akwai sufanci ko?
Suwaye sufaye? Suwaye
To wancan dai da na bayani shine shi a taƙaice. Su kuma sufanci, wane ne sufi? Kuma suwaye ake ce ma sufaye? Sufanci asali shi ma wato jama'a ce daga cikin jama'o'i na musulunci waɗanda sun shahara da ƙirƙiran wata hanya ta musamman wajen bautar Allah. Shi yasa duk inda ka ji an ce ɗariƙa ta wane, to ƙarƙashin sufanci take. Duk ɗariƙun duniya ƙarƙashin sufanci suke. Saboda shi sufanci wasu jama'a ne wanda suke ƙirƙirar wata hanya ta bautar Allah daban ta musamman. Wa ke ƙirƙirar hanyar? Wani shehu. Duk mutumin da ya tumbatsa a cikin karatu sai ya ce to shi ya gano ma ya kamata mutane in za su zikiri su ɗora yin kaza da kaza, kuma in za su yi kaza sai ya ƙirƙirar masu wata sabuwar hanya wadda za su ɗora bautar Allah da ita. To sai ka ji ana jingina ɗariƙa gare shi. Kaga yanzu misali aka ce ɗariƙatu Tijaniya, ɗariƙa wa kenan? Ɗariƙar Tijjani ko? Saboda Tijjani shi ya ƙirƙiri wani wuridi da wani zikiri wanda ya kamata a ɗora bautar Allah da shi na musamman, wanda nashi ne shi ya ƙirƙiro shi. Sai zama ɗariƙa ta wace ce? Tashi ce. Akwai ɗariƙatul Qadiriyya. Aka ce ɗariƙatul Qadiriyya, wato Shehu Abdul Qadiri Jailani, in ya tabbata shi ke da ɗariƙa, idan wasu malamai su suna cewa ba tashi bace, mabiyan shi ne suka mai ƙarya. To in ya tabbata shi ne kenan, shi ma ya ƙirƙiri wasu zikirori ne na musamman wanda ya ce a ɗora bautar Allah da su da irin wannan tsarin, sai ya zama ana jingina ɗariƙar gare shi. Akwai ɗariƙatul mi kuma Shazaliya, wannan kuma ta Shazali ce. Akwai ɗariƙatul Naƙashabandiyya, ta Naƙashabandi ce. Akwai ɗariƙatu Al'arakiya, ta Al'araki ce. Wannan ɗariƙatul Arakiya, wato shehunta, wannan tana cikin ɗariƙun da Musa da ma aka ba mu ita. Shehun da kanshi ya ba mu ita da hannun shi wallahi. Ya gaya mamu sharuɗan ɗariƙai da kuma sharuɗan zikirorin. Haka kaga shi ma sai da ya gai, akwai wata takarda da ya ba mu lokacin da ya zo ba mu ɗariƙai. Ya ba mu wasu takardu da yake rarraba. Cikin takardai akwai gayin ya ce duk wanda ya karɓi wannan ɗariƙai to alƙawali ne ya ɗauka. Kullum zai yi zikiri kaza, zikirin ga yanar rubuce, zai ce kaza sau kaza kowace sahiya, sannan kuma a kowane sati zai ce kaza sau kaza. Ma'ana alƙawali ne wannan ka ɗauka da shi a wannan ɗariƙa idan ka karɓe ta. To wannan dai a taƙaice su ne sufaye waɗanda suke da ɗariƙu, kuma kowace ɗariƙa tana da tsarin tana daban yanda za a yi zikiri da yanda za a yi wuridi da wanda za a yi bauta ma Allah da wani tsari na musamman saɓanin wanda yake tabbatacce a cikin shari'ar Allah. Kenan ana sufanci cikin shi na yanzu. In kuma ka ɗauko sufanci a tarihi tun a da, macirin macirin sufanci, to sai ka tar da waɗanda suka ƙirƙiri sufanci na farko a tarihi, su waɗannan wasu bayan Allah ne masu zuhudu. Da can farkon lamari sufanci yana nihin zuhudu, yana nihin nisantar duniya, yana nihin wato kakkaɓe hannuwa game da lamuran duniya da kuma fuskantar bauta Allah 100%. Mutum ya ba da kanshi ya zamo bawan Allah mai bautar Allah. To a tarihi waɗanda suka fara sufanci su da haka nan ne. Ke sama kake jin in an gaya maka sunayen sufaye na farko, sai ka ji mutanen kirki ne mabiya sunnan manzon Allah sallallahu, kamar irin su Junaidu. Kaga Junaidu wannan yana cikin sufaye, kuma har gobe in kana karanta littafin sufaye sai ka ɗora ganin shi da maganganun shi. To amma shi mutumin kirki ne, malamai sun yabe shi, sun tabbatar da yana akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar irin su Darani, akwai Addarani, Abu Sulaimanu Darani, wannan sufi ne amma akan wato ɗariƙa mai kyau yake. Sannan akwai da sauransu, da akwai irin su Bishrul Hafi da makamantansu. Kenan waɗannan zaka tarar da dukkan su sufaye ne waɗanda su sufancin su shine zuhudu da gudun duniya da kuma runguma burta Allah gadan-gadan, wanda babu bid'a cikin tsarin su. Amma yanzu nan wurin in kana son ka ga sufaye kirikiri da idonka, ran Juma'a ne suke wazifa ko? Ka bari ran Juma'a tsakanin magariba da isha'i ka ɗan kekkewaya Maraɗi, da kaga wasu mutane sun kewaye wani kyalle fari suna maimaita wasu kalmomi tare, to sufaye kenan. Kuma abin da suke sufanci ne, wannan aikin wani shehu ne ya koya musu shi. Annabi bai taɓa zuwa da shi ba, har ya bar duniya bai ma san wannan ba, sai lahira kawai a nuna mai a ce kaga abin da wasu suka yi cikin addinin ka. To waɗannan su ne sufaye. Sai mu yi da cikon tambaye ko shi kenan? Na'am.
Sai tambaya ta gaba ce, malam, na zo masallaci na tar da an gama sallar jami'i, Sai na ga wani yana ramka raka'a da ta kuce mashi kenan bai samu ba. Ya ce to malam, ina iya bin shi mu yi jam'i?
To, wannan akwai saɓani wajen malamai cewa mutum ya iya bin wanda ya tarda sallah ta kubce mai yana ramkawa. Malaman malikiya su sun ce ba abi. Malaman malikiya sun ce ba abi. Me yasa abba abi? Suka ce domin saboda shi hukuncin shi hukuncin mamu ne, kuma mamu ba abin shi. Don haka da malaman malikiya da wasu malamai na Hanafiya duka su ra'ayinsu ba abiya. Su kuma malaman shafi'iyya sun ce ana bi. Da wasu daga cikin malaman mazhabar Hanabila sun ce ana biya. Su kuma suka masu martani suka ce a'a, ba hukuncin mamu gare shi ba, yanzu tun da liman ya sallame ya zama hukuncin mai sallah shi kadai, domin in yayi raukanuwa ba a cewa liman ya ɗauke mai. Sai suka masa martani suka ce don haka yanzu ana iya bin shi. Don haka abin da ya hirin jayi shine ana iya bin shi. Idan ka bi shi sallar ka ta yi da kyau, idan kuma baka bi shi ba ka kayan ka, to wataƙila hakan yayi. An tambayi Ibnu Baz irin wannan fatawai, sai ya ce idan mutum ya yi sallan shi daban haka yahi, domin ya huta daga cikin saɓanin malamai. In kuma ya bi shi, ya ce babu wata damuwa, insha Allah sallan shi ta yi. Na'am.
Na'am. Mai tambaya ta gaba ya ce malam, raka'a wadda ake yi bayan an gama tahiyya, daga zaune ake yin ta ko sai an tashi tsaye?
A wannan tambaya ban gano ta ba. Raka'ar da ake yi bayan an gama tahiyya.
Sujjada ba a ko kabli ke yi?
To sai dai ko kabili ko ba'adi ko. Ita kuma kabili ko ba'adi ai ba a tashi tsaye. Dama sajadodi ne daga nan za mu. Amma in dai raka'a ce kamar yadda aka karanto, raka'ar da ake bayan an gama tahiyya, bai da gane wannan raka'a ba. Na'am.
Na'am. Sai mai tambaya ta
Wannan yiwa sujada yake nihi wataƙila. Na'am.
Ce malam, idan ladan yana tada iƙamar sallah, mamu ya za su ce, za su dinga cewa?
Idan ladan yana tada iqamar sallah, mamu suna iya maimaita irin abin da yake faɗi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya qulu mithlu ma yaqulu al-mu'azzin, mutum ya dora faɗin kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗi. To wani zai ce ai wannan ba mai kiran sallah ba ne. A'a, ai da mai kiran ta da mai tada ta duka masu kiran sallah ne. Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da suna mai kiran sallah shi ma. A hadisin da manzon Allah ya ce baina kulli salataini adhan, baina kulli adhanaini salatun, baina kulli adhanaini salatun, sai ya kira kiran sallah da ta da iqama da mi da adhanain, cewa wato kiran sallah biyu ne. Don haka hadisin da ya ce mai kiran sallah in yana yi ka ɗora maimaita abin da yake faɗi, to shi ma shi ne ake aiki da shi wajen tada iƙama. Sai ka ɗora maimaita abin da mai tada iƙama yake faɗi. Sai wajen hayya ala sala, hayya ala fala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Kuma malamai sun ce ya halatta ka yi addu'a gama kiran sallah idan aka gama tada iƙama. Addu'ar da ake in an gama kiran sallah babu laihi idan mutum ya yi ta, domin ita ma matsayin ta ɗaya da kiran sallah. Amma dai maganganun da wasu mutane suke faɗi wannan ba daidai ba ne. Kawai mai kiran sallah, mai tada iƙama yana tada iƙama, ka ji mutane suna ta wani karatu. Don an yi faɗi kalma ko suna da abin da za su faɗi su ma. Don an faɗi suna da qad qamatis sala, qad qama aqama Allahu ta'ala wa adamaha. Aka ce menene ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan karatu ne wanda mutane suke yin kayansa daga kai, babu shi a rubuce cikin littafin musulunci. Kawai da kai ne mutane ke yin shi. Don haka abin da ke rubuce shine ka ɗora maimaita irin abin da mai kiran sallah yake maimaitawa. Allahu a'lam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا اجمعين. اللهم قض حوائجنا وحوائج كل من اوصانا بالدعاء وكل من له حق بان ندعو له يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة الا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.